أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Barkanmu da yau wanda muna 9 ga watan Ramadan. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayin da za a intarwa. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare sa yake cewa: inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah maɗaukakin sarki kuma wanda alkhairansa suka yawaita, farada alaikum siyamu Ramadan, ya farlanta azumin watan Ramadan a gare ku. Bi ma'ana idan aka ce ya farlanta, ya wajabta kenan, dole dole ne, wajibi ne a gare ka kana musulmi, in dai har kana da lahiya, wajibi ne a gare ka in azumi ya zo ka yi shi, wajibi ne a gare ki ki yi shi, wajibi ne ga kowa inda yana musulmi kuma yana da lahiya, idan azumin ya zo ya yi shi, matuƙar in yana son ya haɗu da ubangijin salami lahiya. Domin ko nan babanka ya ce wane je ka yi wani abu ka ƙi, ka san abin da zai biyo baya. Balle Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka yi kaza ka ƙi, wanda za ka samu mutane da yawa ba sa yin azumi, kaga ƙato ya tasa, ka gan shi cikin tasha lokacin azumi yana cin abinci, wanda za ka samu ƙanin shi ma na wajen 5 yana azumi, ko da na midi ne sai ga yara yanzu suna yi, wasu ma suna kai shi hammare ce tun suna yara, amma sai a ƙato ya tasa. Allah ya za ka haɗu da ubangijinka. Na'am. Sai da gaba kuma Allah yake cewa wasu manzo Allah yake cewa wasanantu lakum qiyamuhu, kuma na sunnanta muku tsayuwarsa. Shi ma manzo Allah dole ne idan ya ce ka yi ka yi ha. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi to ku karɓi shi. Kada ka ce a wanga ya yi min in wanga ya yi min in doki wanga, in wanga bai yi min ba in yi shi. To Allah ce wa ma atakum rasul, duk abin da ya zo muku da shi fakhuduhu, kawai ku karɓi shi. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya ce ka ku yi shi ma ka ku yi shi. Na'am. A cikin wata sura kuma, suratul nisa'i ne, Allah yake cewa man yuti'ir rasul faqad ata Allah, duk wanda yayi ma manzo biyayya hakika kamar yayi ma Allah ne. Kenan kai ma idan ka saba ma manzo Allah, manzo Allah ya ce kai kaza ka ki, to kamar ka saba ma Allah ne. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin biyayya daidai gwargwado, abinda aka ce mu yi ya ba mu ikon yin shi daidai gwargwado, abinda aka hana mu ya ba mu ikon hannuwa da shi daidai gwargwado. Sai da gaba kuma manzo Allah yake cewa wa man samahu, kuma duk wanda ya azumci wannan watan Ramadan. Idan aka ce azumta kenan duk wanda ya azumce shi gaba ɗaya, kwana 30 ne ko kuma 29, duk wanda ya azumce shi gaba ɗaya, wa qamahu, kuma ya tsaye shi gaba ki ɗaya, imanan, yana mai imani, wa ihtisaban, yana mai kwaɗayin lada, kharaja min dhunubihi ka yawma waladatuhu ummuhu, zunubinsa duka zai fita ya dawo sample za a ce ko kamar yadda mamarsa ta haife sa. Kasan yaro idan ya zo ba yaro ɗan ƙarami ko makabarta an haka yaro ba a ce Allah shi gafarta ma ɗan jariri, ba a ce Allah shi gafarta mai, sai dai a nena a roƙon mai wani abu da a can gaba. Na'am. Ana kenan zai dawo sample daidai wanda babu wani zunubi a gare sa tsakaninsa da ubangiji shi. Amma laihi idan kai ma wani abokinka laihi ko kai ma wata laihi can daban, Allah shi wannan bai yahe ma shi ba, sai dai ka tai wajen abokin nan da kai ma laihi ko matan nan da kai ma laihi ta yahe ma shi. Wannan Allah bai yahe laihin da a tsakaninka da wani, sai dai tsakaninka da shi shina yahe ma. Ko aljanna za ka shiga idan wani ya biya ka wani abu, idan haƙƙin wani ya a gare ka, dole sai ka biya haƙƙin nan ka shiga aljanna. In wuta ma za ka shiga, Allah shi kiyaye mu, dole sai ka biya haƙƙin wannan sannan ka shiga wuta. Na'am. Rawahu Ahmad wa Nisa'i. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin azumin hata Ramadan da kuma tsayuwarsa daidai gwargwado. Na'am. Hadha wassalam.